Assalamu alaikum, labari da dumi-dumi shi, ina masoya Baba Tchiani, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar na ko kaki ko kaso, balle mu 'yan ƙasa muna so da kuma ƙauna nashi. Insha Allah, vive le Niger, vive la hukumar CNSP, hukumar ceton ƙasa. Jama'a, labari da dumi-dumi shi, satin da ya gabata mun ɗora challenge akan waƙar da Rash Badabawa ya yi wa shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani. To, kamar yadda muka ɗauki alƙawari cewa wannan challenge zai yi sati guda ne rak. Alhamdulillah, tun aje wannan sati ya kammala. Muna nan muna tantancewa ne saboda ba ma so mu yi wani son zuciya game da abin da ya shafi wannan challenge. A farkon da muka yi bayani muka ce duk wanda ya ci, in Allah ya soya da ko ina yake za mu tura mai kuɗin shi. To alhamdulillahi, yadda muka gani dai mafi yawanci waɗanda suka ci wannan challenge mutum uku ne, kuma duka suna a cikin wannan ƙasa ta Libya. Babban abin burgewa da kuma ban sha'awa cikin wannan challenge, tun daga farko sai da muka faɗa mutane bayani cewa wannan challenge ba za mu yi amfani da liking ba ko kuma viewer, za mu yi amfani ne da yanayin da ka basar a cikin wannan bidiyon. Idan ka cancanci cewa da ka zo na ɗaya ko na biyu ko na uku, wannan rabon naka ne. Na farko wanda ya zo lamba ta ɗaya a cikin wannan challenge na waƙar Baba Tchiani da aka yi shine wane ne? Kafin mu sa mu gaya muku shi wane ne ya ci, ku saurari wannan waƙan da aka yi wa Baba Tchiani. Ku saurara ku jiya. Li'ilafin ku maƙiya waɗanda ba sa son Baba Tchiani. Ku saurara ku ji.
Hayya kai. Maƙiyan ɗan Cani, maƙiyan ɗan Cani, zama daram dam, zama daram dam, zama
Na'am, na'am, na'am jama'a. Wanda ya zo na farko shine Baban Lega. Baban Lega shine ya zo lamba ta ɗaya. Za ku je ku dibi wannan bidiyon nashi ku gani kamar yadda muka tantance. Idan hakan ya tabbata lalle da muka tantance shi, shine ya zo lamba na ɗaya a cikin sama da mutum 700 da suka yi wannan bidiyoyin na abin da shafi challenge na waƙa Baba Tchiani. Har da mutane da dama sun yi ne ba dan challenge ba, sun yi ne dan soyayya. To Baban Lega shine zo lamba ta ɗaya. Wanda ya zo na biyu shine Biliya Official. Biliya Official shi ma shine ya zo lamba ta biyu a cikin mutanen da suka yi wannan challenge na Baba Tchiani, waƙa Baba Tchiani Li'ilafi Quraishin makiya. Lamba na uku shine Ɗan Alhaji Filingide San Benset, shine lamba ta uku wanda ya zo. In Allah ya so ya da na riga da na musu message dukansu, kuma kowanne na tura mishi da lamba ta, zai iya yi mini magana domin a tura mishi da wannan kyauta tashi komai kaɗancin ta. Allah sa mata albarka. Hakkinka ne, hakkinku ne a bar muku kayanku sama da shi. La'ilafinku makiya. Vive le Niger. Salamu alaikum.
Burkina Faso za ta dubo kuɗi nata na kanta. Kuma wallahi ni na raida da magana in dai Burkina ta ci haka. Paske na san Ibrahim Traore duk abin da zai cewa za shi shi. Burkina Faso za ta dubo kuɗi nata na kanta, paske kuɗin AES ba a ta ma yanzu a yi su. Amma ita Burkina Faso za ta ɗebe kuɗi nata na kanta ta yi su. Abinda wasu sasha, wasu tashoshi na Burkina Faso sun fi gani. Ga shi nan ga masa fashi. Allah ya sa. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Paske AES kenan da muke gani, gaskiya akwai wani waje sai dai lullubin tugurmus ne kawai. Eh, ko ban gayi ba dai kun gane inda nake ne. Ina gaida ku.
Dan uwa, dan darajan Allah da manzonsa, ka mana sharing na wannan bidiyon. Ga wani bawan Allah zai musulunta a cikin watan azumi. Muna so a mana sharing na wannan bidiyon saboda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su gani irin nasarar da muka samu a cikin watan Ramadana, sannan a cikin watan azumi wannan zai ɗauki kalmar shahada. Sannan muna kira ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka mu ba da gudunmawar mu wannan bawan Allah, mu taimaka mishi da abin da Allah ya ba mu iko saboda ya ci gaba da kasuwanci. Ga bawan Allah da zai musulunta, zo gaba. Akwai wanda ya tilasta ma dan ka musulunta?
Babu wanda ya tilasta min, zuciya na ne ta amsa na musulunci.
Akwai wanda ya kwaɗaita maka abin duniya?
Babu.
Menene ya ja ra'ayinka har kana so ka musulunta?
Wanda ya ja ra'ayina yana son musulunta saboda yau da gobe kullum muna zama da abokanai na wayan suna zuwa suna sallah, suna yin ibadansu yadda ya kamata. To abun nan shine ya shiga zuciya na, son Allah da manzansa.
Kuma kan sallallahu alaihi wasallam. Kana so ka karɓi kalmar shahada.
Shi yasa na ce zan karɓi kalmar Kai mu zama yan
Masha Allah. Abokan kayan kuna zaune suna tashi suna zuwa suna sallah da sauransu.
su je su yi Sallah.
Shi yasa kai ma ka Kuma babu wanda ya tilasta ma ka karɓi kalmar shahada.
Shi ne wannan. Babu wanda ya tilasta mu, babu.
Yanzu za a baka kalmar shahada.
Sannan za mu ja hankalin al'umma saboda su tallafa maka ka samu ka riƙe kwakwarar sana'a, saboda mun sani irin ƙalubale da ake fuskanta wani ya musulunta da shi da ahalinsa da sauransu.
Haka ne.
So tun da babu wanda ya tilasta ma kuma babu wanda ya wannan naka, ra'ayin kanka ne ka so ka musulunta. Karɓar sallama.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
Faisal.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan rana ce ta farin ciki a gare mu, kuma ba komai ya ja hankalin shi ba har aka sa aka neme mu a wannan, ana ga irin ƙoƙari da muke ba da addinin musulunci, aka ce to mu zo, wannan bawan Allah yana so ya musulunta. Muka ce to mu ma tun daga wannan ita ce gudunmawa da za mu yi al'umma, mu taimaka mishi da abin da Allah ya ba mu iko mu taimaka mishi. Sannan a yi sharing na wannan bidiyon don ƙaunar da take tsakaninmu da Allah da Annabi. Ka faɗa wa jama'a account number ka.
Bani da account.
Baka da account number?
Bani da waya, bani da komai.
To al'umma, bai da account number. Account number da idan mutum yana da bukatan zai taimaka masa, ya saka 18 44 87 19 59, Access Bank, Umar Hussaini, ko kuma mutum ya duba comment section zai iya gani, ko kuma mutum ya ɗauki number na a.